Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake shekara ta zagayo, lokaci kuma ya yi na yin shuhada. Da yake wannan dai watan, kamar yadda muka sani, shine watan Rajab, wanda daidai lokacin shahada Imam Musa Kazim ake yin yawmu shuhada. So akwai abubuwa da yawa waɗanda muke ganin ya kamata a ce a mu tunatar da 'yan uwa, duk da cewa dai sun sani, amma dai yana da kyau su ƙara hanzari a kai. Misali, akwai irin taimakon da ahlul khairi da suke mana a cikin wannan tafiya tamu ta iyalan shahidai, wanda misali idan za a kai 'ya'yan shahidai a Abuja lokacin yawon shahada, sukan taimaka. Wasu musamman sukan ba mu mota kuma su sa mata mai har a kai 'ya'yan shahidai a dawo da su. To wannan karon ma muna roƙo 'yan uwa su taimaka kamar yadda suka saba taimakawa a kayan da za a ɗinka ma yaran shahidan da kuma yadda za a kai su zuwa da dawowa zuwa Abuja. To muna roƙo da Allah 'yan uwa su yi ƙoƙari su taimaka mana a wuce wannan wurin. Dama dai su ne muka dogara da su, kuma mun san cewa insha Allah za su yi kamar yadda suka saba yi. Wannan kenan. Sai kuma akwai haƙƙin yawmu shahada da ake biya. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, in mutum zai shiga wurin akan ba da receipt, sai a ba da 200. To shi ne dai muke roƙon 'yan uwa waɗanda ma ba za su samu damar zuwa ba, to su yi ƙoƙari su yi hoɓɓasa wannan 200n su sa mana su a cikin account, kuma su sani cewa wannan 200 ba ƙaramin taimakawa zai yi ba. Mun san ɗawainiyan shirye-shiryen wannan yawmu shahada ɗin ba ƙananan kuɗi yake ci ba. So muna kira ga 'yan uwa a yi ƙoƙari a taimaka. Waɗanda ba za su samu damar zuwa ba su aika da nasu ya zuwa asusun Mu'assasatu Shuhada. Su kuma waɗanda za su je, dama sun san cewa idan suka je za su ba da wannan 200n kamar yadda aka saba tuntuni. Kamar yadda nake maganan haƙƙin shahada, akwai haƙƙin shahada kamar yadda muka sani wanda muke biya a shekara 1,200, wanda shi ma ya kamata a ce yanzu shekarar yawmu shahada dama daga Rajab take farawa kuma ta kusan ƙarewa, 'yan kwanaki ne suka rage. So muna kira ga 'yan uwa waɗanda ba su sauke haƙƙin shahada ɗinsu ba, to su yi ƙoƙari su sauke cikin waɗannan 'yan kwanakin da suka rage. Kwanaki kaɗan suka rage zuwa ranar yawmu shahada. Da mun zo ranar yawmu shahada, to shekarar biyan haƙƙin shahada ta ƙare. Wanda ya san bai biya ba ya yi ƙoƙari ya biya nashi. Sai kuma abu na biyu shine haƙƙin yawmu shahada. Idan muka ce haƙƙin yawmu shahada, shine 200 da ake biya lokacin da za a shiga wannan wajen program ɗin yawmu shahada. Shine muke kira ga 'yan uwa waɗanda ba za su samu damar zuwa yawmu shahada ɗin ba, su yi ƙoƙari su ma su sa nasu domin a yi musharaka da su wajen wannan ladan. 200 ne kacal. Kuma ina ƙara tuni ga 'yan uwa akan suturan da ake ɗinka ma iyalan shahidai idan za su je yawmu shahada. Na san cewa an sani da yake an saba shekara da shekaru ana yi, amma ina ƙara tuni cewa 'yan uwa mu yi ƙoƙari, za mu ga wakilan mu'assasa za su rinƙa yi muku magana. To da Allah a yi ƙoƙari kamar yadda aka saba ɗin nan, suturan da yaran za su sa lokacin yawmu shahada da kuma kai su Abuja. Kun san yadda ake ciki yanzu, matsalar man fetur da kuɗin mota sai a hankali. Amma da za mu samu 'yan uwa su ɗauke mana wannan nauyin na kai iyalan shahidai daga garuruwansu zuwa Abuja, kai su da dawowa, to da muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alheri. Na san cewa akwai 'yan uwa waɗanda su a shirye suke, sai dai idan saƙon bai kai gare su ba, amma da sun ji za su yi ƙoƙari su tallafa, su taimaka kamar yadda suka saba. Mun gode, Allah ya saka da alheri.